Idan mutum ya kalli wa'innan fatawoyi guda uku akan hukuncin karanta Fatiha ga wanda ke sallah tare da liman. Hukunci na farko, wanda suka ce ba sai ya karanta ba kwata-kwata, sallar karatu a bayyane ko a asirce, mazhabin al-Imam Abu Hanifa. Fatawa ta biyu, mazhabin al-Imam Ash-Shafi'i. An gane? Da suka ce a'a, sai ya karanta, ko sallar asirce ce ko ba ta asirce ba. Sai fatawa ta uku, mazhabin al-Imamu Ahmad bin Muhammad bin Hanbal Ash-Shaybani Al-Marwazi, cewa idan kana sallah tare da liman a wajen da liman ke bayyanar da karatu, to ba wajabcin karanta Fatiha akan. Amma idan kana sallah tare da liman a inda liman yake ɓoye karatu, to sai ka yi me? Sai ka karatu. To shine malam yake cewa qultu, da haka ni sai nake cewa wa yatma innul qalbu bit tafsir, zuciya takan fi samun nutsuwa idan aka rarrabe zance. Idan yanayi kaza ne, hukunci kaza ne. Idan yanayi kaza ne, hukunci kaza ne. Dama kuma malamai suna cewa inda tafsil yahsul ta'dil. Duk lokacin da aka zo kar a yi kuɗin goro akan wata matsala ko kan wani abu, a tsaya a bada clarification, a yi bayani in details. Idan kaza ne, this is the rulings or the verdict. Idan kaza ne, this is the Islamic concept. To wannan shi yafi zama daidai sama da a ɗauki magana guda ɗaya. Ya ce alladhi dhahaba ilaihi al-imamu Maliku, wanda shine abinda al-imamu Malik ya tafi a kai. Dama al-imamu Malik cewa yayi idan kana sallah tare da liman a inda ake bayyanar da karatu, to ba sai ka yi ba, sai ka me? Sai ka saurara. Sai ya zama amalan bi qaulihi ta'ala: wa idha quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Amma idan kuma kana sallah tare da liman a inda ba bayyanar da karatu ake ba, baka jin me yake cewa. An gane? To me zaka saurara kenan tunda baka ji? To a wannan yanayin sai ka karanta Fatihar ka, ka yi karatunka. Haka kuma wal Imamu Ahmadu fi ihdar riwayatayn minhu, haka al Imamu Ahmad shi ma a ɗayan riwayoyi guda biyu. Haka kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Dimashqi, haka wasu daga cikin muhaqqiqun. Li'anna adillatal fariqaini wato tajtami'u fihi, domin dalilan duka ɓangarora biyun, wanda suka ce dole a karanta wato a cikin sallar da ake bayyanar da karatu da wadda ake ɓoyewa, da wa'inda suka ce a'a, ba sai an karanta ba gaba ɗaya ma. Yanzu kaga in ka yi wannan, ka haɗa su gaba ɗaya. Mun fahimta? Ka haɗa su. Ya aka yi ka haɗa su? Lokacin da liman yake karatu a bayyane, sai ka saurare shi, ka saurara, baka karatu, wanda wannan sauraron da kake ibada ne. Yayin da kuma yake karatu baka ji, kai ma sai kai karatu, shikenan. Ina fatar an fahimta. Da haka fa yahsilu al'amalu biha kulliha, da haka sai ya zamana gaba ɗai an yi aiki da dalilan ɓangarora biyun. Wali anna qira'atal Fatihati, malam yace kuma ma ƙarin bayani akan wannan, ai karatun Fatiha tafutul ma'muma fi sirriya, karatun Fatiha yakan kubuce wa mamu yayin da liman ke karatu a asirce. Idza lam yaqra'ha wa lam yasma'aha, idan ya zamanto mamu bai karanta ta ba kuma bai ji abin da liman ya faɗa ba, to yanzu yayi biyu babu kenan. Shi bai karanta Fatiha ba, bai kuma baya kuma jin liman, li'anna al-imama yaqra'u sirriyan la jahriyan. An gane? Malam yake cewa wala yakunu lil imami fa'ida.
Ma dama al-ma'mumu yashtagilu bil qira'ati 'anil insati lil imami kama yata'ayyanu qira'atu al-fatihati 'ala al-ma'mum alladhi la yasma'uha li bu'din aw li tarshin. Sannan idan ya zamanto kuma yana karatu alhalin liman shi ma yana karatu, to me fa'idar karatun liman? Shi yana yi, liman yana nashi, a lokaci ɗaya suna yi, to me amfanin karatun liman? An gane? Domin bai saurari abin da liman yake karantawa ba. Malam ya ce kamar yadda kuma.